Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da gwamnatin Kano take ci gaba da gurfanar da waɗanda ake zargi da satar kayan al'umma har ma da sauran laifuka daban-daban a yayin zanga-zangar lumana.
Waɗanda kuwa duk suka yi masu yawan gaskiyar magana, yawancinsu yanzu suna can an kai su gidan gyaran hali.
Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce daga cikin matasan da ta kama suna ɗaga tutar Rasha a yayin zanga-zangar lumanar har da baƙin haure. Mai ɗinka musu tutar kuma ɗan ƙasar Nijar ne.
A cikinsu har da guda ɗaya ɗan ƙasar Nijar da keken ɗinki yake ɗinka musu wannan tutoci.
Shi ma wani duk da babu zanga-zangar an yi zargin bai haƙura ba sai da ya je ya ɗan taɓo halin ɓerayen.
Ni kaɗai nake sata ta. Na yi sata har sau biyu. Ina shan sigari.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ƙuruciya.
An kawo kwanuka, an ce dole duk wanda ya gama cin abinci sai ya wanke kwanuka.
Ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu tsunduma cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ja hankalin 'yan kasuwa a nan Kano da su ƙauracewa yin amfani da halin matsananciyar buƙatar da al'umma suke da ita akan kayayyakinsu su ƙara musu kuɗi babu gaira babu dalili. Gwamnan a yammacin Laraban nan ya ce maimakon hakan kamata 'yan kasuwar su tausaya wa al'umma duba da irin halin da ake ciki na matuƙar buƙata. Ita kuwa Majalisar Matasan Arewa ta yi Allah wadai da kiraye-kirayen da wasu ƙungiyoyi suke yi na ɗauke cibiyar fasahar sadarwa ta gwamnatin tarayya wadda masu zanga-zanga suka lalata tare da sace kayayyakin cikinta a nan Kano da nufin mayar da ita zuwa jihar Kebbi. Shugaban majalisar Aliyu Muhammad tare da sakatarensa Hafiz Garba sun ce maimakon ɗauke cibiyar fasahar sadarwar daga sakatariyar Audu Bako da ke nan Kano, kamata ya shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayar da umarnin gyara ta nan take ba tare da wani jinkiri ba. To su kuwa masu zanga-zanga a jihar Osun suka dakatar da gudanar da ita gaba ɗaya sakamakon wata ganawa da suka yi da mataimakin gwamnan jihar. Ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar a jihar Legas, Comrade Hassan Taiwo, ya ce sun jingine zanga-zangar ne domin yin nazarin wacce ta gudana a baya, a yayin da su kuma na jihar Osun mataimakin gwamnan jihar Kola Adeosi ya ba su tabbacin magance matsalolinsu. Daga jihar Plateau kuma gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya sassauta dokar hana fita daga awanni 24, inda yanzu dokar ta baiwa al'ummar jihar damar gudanar da ayyukansu na yau da kullum daga ƙarfe 2 na rana har zuwa 6 na yammacin kowace rana. Daga matakin gwamnatin tarayya kuma majalisar wakilan ƙasar nan ta gabatar da jin ra'ayoyin al'umma kan dokar kafa cibiyar horas da matasa sana'o'in dogaro da kai a unguwar 'Yan Kaba da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan jihar Kano. Tun da fari dai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar a zauren majalisar Hassan Shehu Usaini ne ya gabatar da ƙudurin dokar wadda tuni ta tsallake karatu na uku tare da jin ra'ayoyin al'ummar, take kuma jiran sa hannun shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu domin fara aiwatar da ita. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗauke da labaran.
Sannu da ƙoƙari mai labarai, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda matan gida suka amayar da abin da ya daɗe yana damunsu na yadda zaman gidan mazaje ya takura musu lokacin dokar hana fita ta zanga-zanga, daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Bari mu fara da saƙon Jidda Usman Ibrahim inda take cewa wallahi ni kam cire wannan dokar bai yi min daɗi ba saboda muna zama mai hira. Khadija M Umar kuwa cewa ta yi, to mu dai ba abin da za mu ce da wannan sassauta dokar sai dai mu ce mun gode wa Allah. Abdullahi A Ado Dala kuwa cewa yayi, masha Allah, hakika mun ji daɗin wannan mataki da gwamnati ta ɗauka. Su kuma iyaye mata da suke ganin zaman gida muna takura musu yanzu kan babu shi. Ni kan mijina baya takura min, mu yi hira da juna, fata na dai Allah ya kawo wa al'umma mafita, a ra'ayin Ramatu Muhammad. Baba Suda ba a magana sai dai fatan Allah ya kawo mana sauƙin wannan rayuwa. Ni dai kan ba wani abu da zan ce, a ra'ayin Maman Abdurrahman da Fatima. Bari mu karkare da saƙon Kamis Bala Tsamawa bi Kamis inda yake cewa Dama ai zaman gida sai mata, mu ma dole ce ta sa muka zauna a gida. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Sannan ki da ƙoƙari, Ummi. Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda gwamnatin Kano ta ci gaba da gabatar da waɗanda ake zargin su da'u fataken dare ne, ko da dai su waɗannan a iya cewa ba daren ma suka bu ba, su da tsakar rana ido na ganin ido aka yi zargin sun yi mugun aikin lokacin da ake gudanar da zanga-zangar ta lumana, inda gwamnatin take ci gaba da gurfanar da su a gaban alkali, domin dai abin nasa an yi zargin bai tsaya a iyakan kayan al'umma ba har kan kayan gwamnati, inda suka shiga ma'aikatu da dama irin su ma'aikatar ɗab'i wato printing press da kuma ma'aikatar shari'a da sauransu. Wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya samu katarin zantawa da barista Salisu Tahir, wanda shine shugaban sashen gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifuka a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, inda ya bayyana masa yadda aikin yake gudana.
Ranar Litinin da muka fara zuwa nan wajen, ƙalla akwai mutane a nan gurin sun fi guda 600. Wannan ya sa ita gwamnatin jihar Kano da musamman ita alƙalin alƙalai ta jihar Kano, Justice Dije Aboki, ta samar da kotuna ƙwaya uku, kotu ta juyo ta zauna. Domin kuma a matsayinmu na masu gabatar da ƙara, wannan a ƙarƙashin shi kwamishinan shari'a kuma Attorney General na jihar Kano Haruna Isa Daidai ya zaɓo waɗansu, ya ce lallai mu zo mu tabbatar an yi aikin nan kuma mun gabatar da kowa bisa irin tuhumar da aka yi masa. Kuma wannan shine muka yi. Yawanci an tuhume su da abubuwa da yawa, ya danganta da irin ƙarfin laifinka, ba wai kowa laifi iri ɗaya ake da shi. Ƙarar wani in mun gama babu shi da wani abu da zai amsa na laifi a wajen, mukan ba da shawara ta gaggawa cewa wannan ba shi da wani abin nan, kuma za ga an sallame shi. Waɗanda kuwa duk suka yi masu yawan, gaskiyar magana yawancinsu yanzu suna can an kai su gidan gyaran hali. Lauyoyi sun zo akan waɗansu sun gabatar da kansu a matsayin masu kare su. Amma dai a yanzu abin da muke ciki, alhamdulillah, dukkanin abin da ya kamata a yi gwamnatin jihar Kano ta yi na taga cewa waɗannan waɗanda suka yi laifuffukan an musu adalci daidai da abin da suka aikata. Haka wanda kuma irin ba a same su da su ma laifi ba sun samu adalci kamar yadda ya kamata.
To jakadan Sudan dai ya yi ƙoƙarin jin ta bakin waɗanda ake zargin, amma sai dai hakan bata samu ba, kuma lauyoyin da suke kare sun su ma hakan take. Amma dai mun yi wa mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim tambayar ƙarin haske kan ko ina aka kwana kan batun wasu daga cikin kayayyakin da ake zargin sun sata a babbar kotun jihar Kano bayan da suka farmaki kotuna lokacin zanga-zangar ta lumana.
Zuwa yanzu da nake wannan magana da ke, akwai kwamiti da ita mai girma babban jojin jihar Kano ta sa aka kafa, wanda yake hahaɗa alƙalma wanda zai tantance yawan motocin da aka kona da yawan motocin da aka lalata, sannan da sauran kayayyaki wanda aka lalata, wanda kuma daga baya idan shi wannan kwamiti ya fitar da wannan alƙalma, to daga baya za mu ba da sanarwar alƙalman abubuwan da muka yi asara. Amma zuwa yanzu gaskiya har yanzu ba mu kai ga tantance yawan waɗannan abubuwa da aka yi asararsu ba. Bisa ga binciken da 'yan sanda suke ta yi, babu shakka akwai waɗansu kayayyaki waɗanda mallakin wannan ma'aikata tamu ne wanda an yi recovery ɗinsa, zuwa yanzu an samu suna gurin 'yan sanda, kuma alhamdulillah an tura mutane da yawa an gabatar da su gaban kotu, wanda kuma zuwa yanzu an gabatar da su an kai su suna kurkuku ma. Babu shakka an samu waɗansu kayayyakin wanda suna cikin mallakin wannan hukuma tamu.
Baba Jibo ya kuma ƙara da aika saƙo ga waɗanda suka ɗauki kayan.
Har yanzu dai ƙofa a buɗe take, duk wanda ya san cewar ko ya san wanda ya san cewar ya ɗauki irin waɗannan kayayyaki, to babu shakka gaggauta gabatar da su ga hukuma mafi kusa da shi domin wato a mai da kayayyakin nan ga guraren da suka je suka lalata.
Waɗanda ba su ji ba, wani mataki za
To mataki shine shari'a ba za ta ƙyale su ba, kuma labudda lokaci zai yi wanda ko ba daɗe ko ba jima dubinsa za ta cika, kuma za a same su, kuma za a kama su, kuma za su fuskanci hukunci akan abin da suka aikata.
Makomar aikin ku fato idan ba a mai da su a lokacin da ya kamata?
Dole a samu jinkiri na gudanar da ayyuka, saboda ayyuka ba sa gudana ba tare da kayan aiki ba, kuma babu shakka rashin kayan aikin nan to zai kawo cikas ko kuma wato jan kafa daga ainihin yadda za a gudanar da aiki.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna jira.
Amma da yake mun ɗora batun a shafinmu na Facebook, kuma Baba Gaza yana ɗauke da dakon wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana.
Abba Jason Indabo, da ra'ayinka zamu fara, kake cewa turƙa shi, ai ka ji babbar matsalar ƙasar tamu kenan. To yanzu dan Allah idan ba abin doka da oda yanzu ta yaya kin hukunta su zai sa su kiyaye a nan gaba? Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya mai albarka. Ali mai Chelsea dan Maliki ya ce kamata yayi duk lauyan da aka samu ya je neman belin irin waɗannan ɓata gari a damƙe shi a gurfanar da shi a gaban kotu. Alkasim Isaac Duku cewa yayi a gaskiya ya kamata lauyoyi masu fakewa da rigar damar da Allah ya ba su domin fitowa da wanda ake zargi su tafka laifi da dakwa wasu akan dukiyar al'umma su ji tsoron Allah. Kare mai laifi ba daidai ba ne, Allah ya raba mu da mummunar kaddara. Nusaiba Abdulsalam ta ce gaskiya waɗannan mutanen da suke fakewa da zanga-zangar lumana kuma suka saci kayan al'umma, wannan fa bai dace ba, kuma su ma lauyoyin da suke goyon bayan su a gaskiya hakan bai dace ba. Me zai hana su bari a hukunta su? Mubarak MK Sheka ya ce ai dama ita haka rayuwar duniya take, abin da kake ganin shine ba daidai ba a wajen wani shine daidai. Muna fatan Allah ya ba mai gaskiya gaskiya a kama inda yake. Bashir Garba Gusau ya ce Baba Suda gaskiya bana tare da barawo kowanne iri. Allah ya mana mafita a wannan ƙasa. Dahira Yusuf Wisira Wudil ta ce ai Baba Suda in dai Najeriya kake babu abin da ba za ka gani ba. Shawara ga lauyoyi su sani cewa da aikin nasu za su iya samun wuta kuma ko aljanna a ranar sakamako. Yayin da Hamisu Musa C yake cewa lauyoyi ku bari doka ta yi aikinta, a duk wanda aka kama da satar kayan mutane to fa ya kamata hukunta shi, tun da Hausawa sun ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Fidosi Ibrahim Na'ibawa ta ce Baba Suda idan bera da sata daddawa kuma tana da wari. Da gwamnati ta waiwaye al'umma akan lokaci da duk hakan bata faru ba. Ko kuma matasa a daina fakewa da zanga-zanga ana ɗiban kayan jama'a. Abdullahi Isa Garko, ga ra'ayinka da shi zamu karkare, kace to fa ai shi lamarin ƙasar nan kawai sai addu'a, amma sai ka kasa gane waye na Allah, kowa burinsa ya samu dama ya cuci al'umma. Allah dai ya sa mu dace. Wasu daga cikin sakonnin rayunku akan wannan maudu'i su da gare ki.
To madalla da manaja, kuma gabanin mu bar layin batun da yake da alaka da zanga-zangar ta lumana, zamiya da zango a rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ta bayyana mana cewar cikin matasan da ta kama suna ɗaga tutar ƙasar Rasha har da 'yan ƙasar waje. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan yayin zantawarsu da wakilin mu Yusuf Nadabo Ismail. Kiyawa ya bayyana cewar mai ɗinka wa matasa tutar ɗan ƙasan jamhuriyar Nijar ne, don haka ne ma dukkan matasan da aka kama da tutar Rasha a yayin zanga-zangar aka aike da su shalkwatar 'yan sanda da ke Abuja.
Da aka fara wannan zanga-zanga ranar 1 ga wata, kun ga irin abubuwan da muke, musamman yunkurin ganin cewa wayannan ɓata gari da suka zo suka canja wannan salo na zanga-zanga ya kuma an koma sace-sace, ƙona wurare da kuma lalata kayayyaki. An ci gaba da bibiya ana nemo su, wanda zuwa wannan lokaci ana ta gurfanar da su a gaban kotu. Zuwa jiya an gurfanar da mutane 548, kuma yau an ci gaba. Haka zalika bayan waɗannan mutane 548 akwai mutane guda 76 wanda aka kama su da tutoci na ƙasar Rasha. Su 46 a cikinsu har da guda ɗaya ɗan ƙasar Nijar wanda ya ce shi ne muka kama da ko gani da keken ɗinki yake ɗinka musu wannan tutoci, kuma ya tabbatar da cewa a faɗarsa a nan ya ce ai shi ne ma yake ɗinka yake basu a yadda ya faɗa kenan. To zuwa yanzu dai gaba ɗayansu waɗannan mutane 76 an ɗauke su nan daga hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano, an dangana da su ga babban hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin ci gaba da bincike, musamman yadda muka ga cewa wato a kaman da aka yi bayan wanda muka kama da wasu wuraren da aka kama wasu jami'an tsaron akwai 'yan wasu ƙasar a ciki. To wannan ne yasa aka bai da su wato babbar hedikwatar 'yan sanda da take Abuja domin ci gaba da gudanar da bibiya da kuma bincike.
A yayin zanga-zangar hauhawar farashin kayayyaki ne dai aka yi zargin wasu matasa suna ɗaga tutar ƙasar Rasha, abin da hukumomi suka bayyana a matsayin cin amanar ƙasa. Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula Da ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma shi ma wani duk da babu zanga-zangar an yi zargin bai haƙura ba, sai da ya je ya ɗan taɓo halin ɓeraye.
Mai na sata.
Wani irin mai?
Farin mai 50 lita.
A me ka sata ta?
A shago ne, provision.
So nawa ka je ka taɓa sata?
Na yi sata har sau biyu, na ɗibi taliya, na ɗau shinkafa. Gaskiya biyun da sai da sunai.
Shekarunka nawa?
19.
Tsakaninka da Allah a wace anguwa aka kama ka?
Unguwa uku.
Da me da me kake sha?
Ina shan sigari.
Ku nawa kuke sata?
Ni kaɗai nake sata ta.
Mazan mu da mata, shari'a ta sita ne mu bar shaye-shaye akwai illa.
Mu bi umarnin Allah sai mu rabauta da jin kansa, mazanmu da mata. Shari'a ta yi ta hane mu mu bar shaye-shaye akwai illa.
Amma sai dai Adamu Abubakar Fiya-Fiya, kwamandan bijilante na unguwa uku 'yan awaki, ya shaida wa jakadanmu Yakubu Ibrahim Dogarai cewa sun yi nasarar kama shi da zargin satar jarkan mai, har ma ya ce ya zuwa yanzu sun danƙa shi a hannun 'yan sanda domin faɗaɗa bincike.
Allah ya bamu nasara mun samu mun kama shi. Ya zo ya shiga wani shago ne a nan 'yan awaki, wani kanti, ya ɗauki posta 50 liters ta mai man gyada. Allah ya bamu nasara aka samu aka kama shi. Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu mika shi ga hukumar 'yan sanda. Ba ma ɗan nan ba ne, ɗan anguwar Sharaɗa ne ya shigo. Allah kuma ya ƙara tona musu asiri. Allah kuma ya shirya.
Da haka kuma za mu je ga jakadiya Aisha Ibrahim Abdul, inda take ɗauke da fannin nan namu na ƙuruciya.
A wannan makon fannin namu na ƙuruciya ya samu damar zantawa da wata matashiya mai suna Khadija Lawan Adam Mai Doya, wacce ta bayyana mana irin yadda ƙuruciyar tata ta kasance.
Gaskiya ni abin da ba zan manta da shi ba lokacin ƙuruciya ta shine lokacin da muna secondary school aka ɓata mana rai. Muntan ajin mu ta raba mana abinci, muna boarding, da yake boarding school ne haka. To muntan mu ta ɓata mana rai lokacin an kawo kwanuka, an ce dole duk wanda ya gama cin abinci sai ya wanke kwanuka. Mu kuma muka ga akan me a ba kowa kwanon sa mana tafi da shi aji, ba a ba mu kwano, aka hana mu kwano, aka ce sai mun wanke. Ni ko abin nan ya ƙona min rai, na je ana irin damba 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 haka, muntan ajin mu komai aka mata ta kankame kan abinci, duk wanda kama fuskar kumatun muntan mu na gartsa mata cizo, ta saki kular abinci muka ɗiba aka hauwa wasu. Kuma sannan kwanuka na je na haɗo na kusan mutum 30 na kawo mata, aka san wace ce bata san wace ce ba.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani matashi ko matashiya, dattijo ko dattijuwa a cikin fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari, Indo. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada da ku, ni da na shirya na kuma gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.